Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Wato za mu zo mu baku the key update, current update, wato abin da ke faruwa daga Kano wanda ya gano wannan election na 2023 governor kenan, domin an jefa kuri'a jiya wanda za a zabe wato governor na jihar na Kano. Har wa yau ana cikin kidayawa, ana count wannan balloting nan. Qibla FM muna bibiyan processing nan duka. Mu muku alkawali za mu baku update. Mun zo mu cika wani alkawali na mu baku more update. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shiryenmu. In ka min shirinmu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, akan wannan site akwai wannan nambobinmu nan da sauran shirye-shiryen nan. Abba Kabir Yusuf, candidate na NNPP, wato ya take lead against opponents shi, su APC da su PDP da sauran candidate nan. Wannan kuma election da ake yin, wato an kai final stretch, bi ma'ana in ka doki lead yanzu nan, yana yi ma sauran opponents nan ƙarfi su catch up to you. Shi yasa za mu zo mu baku wannan key update nan yanzu nan. Ku gear up, ka kira kuma abokinka, ka kira wato family members, ka gaya musu za mu ba da wannan update right now on Qibla FM. Mu samu the very latest abin da ke faruwa daga Kano. Abba Kabir Yusuf ya kiya, ya ce no, yana nan kan bakan shi, kuma vote yana karuwa, tally is getting wato yana favor shi. Za mu baku yanzu na. Let's go, let's go right now. Brilliant, brilliant. Wasu sun soma rubutowa ma suna tambaya wai wake win, wake gaba, wa ya ci daga Kano? Wannan tambaya ne da yake cikin Kano da cikin Nigeria da duniya gaba dai. Mutane suna ta wannan tambaya, suna turowa sako to Qibla FM, wai suna son su ji me ke faruwa, me ke gudana. To Qibla FM, irin wannan ababen muna sa ido sosai, muna bincike, mu tankade fact nan, mu kawo maka, mu kawo miki masu sauraro mu yanzu nan. Mu je straight away, straight away. Leading parties nan, kamar da muka sani, su ne NNPP da kuma wato mutanen APC da sauran political parties. Wa'anga candidates nan duka wato suna neman kujera ɗaya ne, one seat, kujera ɗaya suke nema. Wannan kujeran nan kuma wa zai ci? Wanda za su determine wanda zai ci su ne waɗanda suka jefa kuri'unsu. Su suka jefa, su kuma za su zabe wanda zai zamo the next governor of the state of Kano. The result da dama ya shigo cikin system nan. Ana da local government cikin Kano nan, ana da guda-guda nawa? Ana da 44 ake da su. Wannan 44 kuma, in za ka zama governor, sai ka bi wannan wuraren duka. Dokan ya aje abin da ya kamata ka yi. Ya ce candidate nan ya kamata ka score certain amount of wato vote. Ya ce kana need at least 25% of the vote in 29 of the 44 wato local government. Kana need 25% in 29. Isa candidate nan duka suna lissafinsu, suna duba ina za su samu vote. So far, Qibla FM mun samu, mun compile results da yake an finalize, waɗanda yake an fito da su cikin wannan local government nan. Adadin waɗanda aka finalize, ko muka ce aka sake so far, 34, 34 ne ya shiga mu, kuma shine ke cikin system nan, 34. Bi ma'ana sauran local government guda guda 10 ya zo ya karu. Wannan guda guda 10 ya zo ya karu, to an kare kenan, shi a kira wanda ya ci wannan zabin. Amma cikin wa'anda aka tun kira yanzu, wurin nan maganan yake, wurin za a fahimce wani anya ake tafiya, wake gaba, etc etc. Wurin za a fahimci wannan abin nan. An muka duba Current standing, Abba Kabir Yusuf yana da 21 local government cikin wannan 34 nan wanda shi ya win. APC candidate shi kuma yana da 13, shi ne 13, 13. Isa 21 to 13. Sauran candidates duka NNPP da sauransu ba su ci komai ba. Isa wanga two candidates nan su suke gaba. Kuma 34 local government nan akwai Dambata. Wannan Dambatan nan APC suka win wurin nan 16,995, NNPP suka samu 9,679. Tudun Wada, APC 24,382, NNPP 27,434. Ga Warawa, sunayen nan kuma akwai wanda suke kiran shi daga wuri na locally. Hey, sai sa inda na wanga ku forgive me. Warawan nan kuma APC sun samu 16,296, NNPP sun samu 14,629. Ga Gezawa, wurin nan kuma APC 19,961, NNPP 22,077. Aka zo kuma Kibiya, APC 13,360, NNPP 17,157. Kabo, APC 23,599, NNPP 16,963. We going. She mu zo Bagwai. Wurin nan kuma APC 21,295, NNPP 17,311. Shanono ko Shanono, APC 17,249, NNPP 13,650. Ajingi, waye Ajingi, to wurin nan kuma APC 14,438, NNPP 15,422. Gabasawa, APC 17,584, NNPP 19,507. Albasu, APC 16,959, NNPP 19,952. Minjibir, APC 16,039, NNPP 17,575. Tsanyawa, Son Sanyawa, kin san sunan nan Hausa akwai inda suke faɗi wau, sai san wani je kira shi da lugan Hausa, ka ku yi fushi ku ce wai kun ji an ce Sanyawa. APC 18,746, NNPP 16,767. Makoda, APC 15,006, NNPP 13,956. Rogo ko Rogo, 11,000, APC 11,112, NNPP 18,559. Wudil ko WUDIL, APC 20,299, NNPP 21,740. Kunchi, APC 13,215, NNPP 10,674. Karaye, wurin kuma APC 14,515, NNPP 15,838. Ga Rano, APC 17,090, NNPP 18,040. So wani wurin nan. Ga Madobi, wurin nan kuma APC 17,102, NNPP 25,151. Dawakin Kudu, APC 23,656, NNPP 31,814. Ga Gaya, APC ko Gaya, APC wurin sun samu 19,272, NNPP 19,246. Kiru, KIRU, APC 27,014, NNPP 29,153. Mun zo mu baku final wato breakdown nan a duka ta ƙarshe. Sa'an nan Kumbotso ko Kumbotso, wurin nan kuma APC 22,681, NNPP 37,668. Dawakin Tofa, APC sun samu 25,226, NNPP 24,124. Kura, APC 18,924, NNPP 20,989. Gadon Malam, APC 14,958, NNPP 15,400. On Cable FM kuke sauraron mu. Takai, APC 25,244, NNPP 23,666. Garko, APC 14,658, NNPP 18,808. Rimin Gado, APC 12,316, NNPP 13,402. Doguwa, gashi nan dai local government nan kenan. Wurin nan kuma APC 20,658, NNPP 17,184. Sumaila, APC 19,682, NNPP 29,057. Bichi, APC 46,443, NNPP 23,029. Bunkure, APC 17,156, NNPP 19,277. Wanga suna cikin result nan inda ake yanzu nan, kuma ana sakowa, ana sakowa. Shi yasa wanda muka kiran ga muka yi lissafin shiga duka guda guda, wato 34 kenan, 34, 34. Yanzu sauran 10 kawai ake jira a gama wannan election ga. Cikin wannan 34 kuma APC sun ci 13, sun ci 13, wato 13. Waranga kuma NNPP suka ci 21 local government, which is 21. To wannan current standing kenan. In ka hada votes ga duka, current standing yana ba APC 653,030, 653030. NNPP Abba Kabir Yusuf yana da 674,898. Again, 674,898. Shi yasa muka kira shi in whole, APC 653,030, NNPP 60, 60, 6, 6, no, 653,030 for APC. NNPP 674,898. Shi yasa Abba Kabir Yusuf, based on wannan lissafi, yana gaba, Yana lead wannan very big time election by 21,868 votes. Big time lead ne, domin duk lokacin da election in yayi ƙarfi kamar da ya ƙarfi yanzu nan, yana da wuya ka close gap, yana da difficult, domin yanzu ga Abba ya buɗe 21,868 vote lead, huge ne. Mutuna an kira wato 34 out of wannan 44, sauran 10 kawai. To 10 nan kuma akwai wasu key unguwannan da yake ana expect Abba Kabir Yusuf zai yi ƙoƙari wannan wuraren nan. In ya favor shi, to ya keep up, yana add up to wannan lead. To in ya kasance yana kara leading shi, that is it. That is it. Kagan kaman election nan ce mu ce ba abinda zai hana Abba, Ubangiji yana bayan shi kenan. In dai continue yana add up to wannan leading nan, to shi kenan alama ne kaman shi Allah ya zaɓe, zai zaɓe ya zamo the next governor of the state of Kano. Amma ba kare ba, 10n nan da ya sauran nan key ne, kowane da ya shigo ya kara nuna yanda abin nan za kare kowanne ɗaya. Amma kamar da muke fada nan Cable FM, muna bibiyan abin nan ne ɗaya bayan ɗaya. Mun yi wani magana tun farko, mun ba da wani prediction, mun yi wani magana. Cikin wannan magana mun duba datan nan, muka yi magana da kuma masu jefa kuri'unsu, muka study wasu trends. Trend da muka study da abin da muka ji baki masu jefa kuri'u da kuma mood un da Kanawa ke ciki, muka ga mu kaman Abba Kabir Yusuf shine wanda muke gan zai win wannan zaben ga, shine wannan zai win wannan election 2023, ya zama the next wato governor of the state of Kano. Amma INEC ita ne wanda za ta bada wannan declaration na final declaration. In wannan lokacin ya kai, ta fito ta zo ta yi magana, ta nuna abin da ke ciki. Amma as of this moment, Abba Kabir Yusuf shi ke gaba, kuma sauran local government guda-guda 10 da za zo a kara kai. In aka kara kai wannan wato 34 da yake ya shigo, to shi kenan an kare. In Abba ya maintain wannan leading da yake build wanga, then that will be it, that will be it, game over. Za a jira ne yanzu INEC ta zo ta fada wannan magana ta ce an gama. Shi yasa as of wannan lokacin ga da kuke sauraron Cable FM, Abba Kabir Yusuf shi ke gaba wannan election ga. In ka duba inda yake an submit 34 local government, yana gaba by 21,868. Shi yasa muka kira vote na in whole, wato APC suna da 653,030, Abba Kabir Yusuf NNPP yana da 674,898. Wannan shine current. Ba da jima ba Cable FM mun dawo mu zo mu baku more updates, domin suna zuwa, muna monitor abin da ke gudana duka, muna hahadawa mu baku wannan key update ne. Shi sa ku stay right here on Cable FM, mun dawo mu ci gaba da wannan update. Suna na Fuad Umar. Kafin mu sake dawowa, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on ka wannan site, akwai shirye-shirye mun kame su na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekaru, za ku same su wurin nan. In kuma wani wasu shirye-shirye mu mukan buɗe phone lines. In muna irin wannan shirin aka buɗe wato phone lines ne, ka iya ka kira ka zo ka faɗo ni magana ɗaya biyu, amma ba kowane shiri muke buɗe line number. Until then, stay safe. Na ce muku peace.